Ana zargin su da cewa idan kawai ka biya kuɗin makaranta, to magana fa a baka carry over ko spill over babu shi. Kuɗinka ne, don haka dole a baka ka wuce.
A'a, a gaskiya ba haka ba ne.
Akwai batu na cewa lakcarori suna taɗe ɗalibai a irin wannan makarantu naku. Kuma haka ɗalibi zai haƙura. Ya wannan zargin yake?
Tana iya faruwa a wasu wajajen, kuma zargi ne wanda in ka ji zargi ya yi yawa, to akwai alamar gaskiya a kansa.
Ma'ana dai tana faruwa ɗin kenan.
Takan iya faruwa. Kuma shi ilimi ba a jami'ar gaba da sakandare ake samunsa ba. Ilimi ana samunsa ne tun daga foundation.
Ɗaliban manyan makarantu, musamman na gwamnati, suna fuskantar manya-manyan ƙalubale. Tun daga ƙalubalen shiga jami'ar, ga matsaloli na yajin aiki, wasu lokutan ma su yi ta zargin lakcarori da kayar da su. To amma haka abin yake a jami'o'i masu zaman kansu? A yau muna tare da shugabannin ɗalibai na manyan makarantu biyu da suke jihar Kano, ɗaya mai zaman kanta, ɗaya kuma ta gwamnati, kuma da su ne za mu tattauna. Kamar kullum dai, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Comrade Mustapha Mustapha, barkanmu da wannan lokaci.
Muna godiya.
Barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Masha Allah.
A gefen dama na akwai Comrade Abbas Muhammad Dahiru, barkanmu da wannan lokaci.
Muna
Comrade Abbas Muhammad Rabi'u.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani a dama na da haguna akwai shugabannin ɗalibai biyu daga jami'o'i mabambanta, kuma ko in ce daga manyan makarantu mabambanta, kuma duka zan ba su dama su gabatar da kansu da kuma daga manyan makarantun da suke. Na fara da hannuna na dama kenan, Comrade, da wa muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sunana Comrade Abbas Muhammad Rabiu daga Jami'ar Baba Ahmed University, Kano.
Jami'a mai zaman kanta kenan.
Jami'a mai zaman kanta.
Wannan haka yake. Comrade Mustapha Mustapha Bashir.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mustapha Mustapha Bashir, shugaban ɗalibai na Kano State Polytechnic, kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wanda aka fi sani da Central SUG President na wannan makaranta. Kuma a bisani a wannan lokaci kuma nake kasancewa jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ɗalibai asalin jihar Kano ta ƙasa, wato NAKSS National Body.
To masha Allah. Idan na koma ga Comrade Abbas, ya aka yi ka tsinci kanka a wannan jami'a? Kai ne ka zaɓa ko kuma dai wata dama ce ta zo?
To alhamdulillah, a gaskiya zan ce ba ni na zaɓa ba, zaɓi ne daga Allah, kuma zaɓi ne na iyaye. Saboda su ne suke da hakkin su ce ma ga makarantar da za ka je. Idan ka ga kana da ja a kai, za ka iya cewa a kai akwai makarantar da kake so, gashi gashi kaza tana da kaza kaza. Idan sun ga wannan tsarin makarantar ne ya mata, sai su ce okay, to shikenan, wanda wancan bai musu ba. Amma alhamdulillah an kawo Baba Ahmed, aka ce ga wannan makarantar, in kana so za ka je. Ce to masha Allah. Tunda dai
Amma kai baka taɓa tunanin yin ta gwamnati ba dama?
A gaskiya dama ni a yanda nake tunani zan yi ta gwamnati ne. Zan yi makarantar gwamnati.
Eh, sai kuma
Sai kuma Allah ya kawo canji, aka ce wa ba haka ba.
Comrade Mustapha Mustapha Bashir.
Na'am.
Ga ka kai ne shugaban ɗaliban Kano State Polytechnic.
Na'am.
Kai ne ka zaɓi Polytechnic ko kuma dai ruwa ne ya ƙare wa ɗan kada? Ka ga gwanda ka koma nan.
To, za mu iya cewa ita ƙaddara idan Allah ya ƙadarta ma bayan da za ka yi da ita. Kuma ni ina karɓar zaɓin wannan makaranta mai albarka a matsayi zaɓi ne na Ubangiji. Wanda a hasalin farko zan iya cewa ni ba ni na zaɓi wannan makaranta tun farko a wannan ba. A rayuwata ni ban taɓa tunanin zan zo in zauna ba yau ana addressing ɗina a matsayin common. Akwai tsari wanda na ɗauko wanda nake tunanin cewa ina roƙo da fata tun a lokacin da buri na zama jami'in tsaro na ɗan sanda. Wanda na ta neman gurbin karatu a makaranta ta 'yan sanda ta jihar Kano, wato Police Academy.
Na je kusan shekara 3 ina wannan nema. To a cikin wannan process ɗin sai aka ce to da kai ta zama kana neman makaranta, me zai hana kawai kai amfani ka fara diploma? To a haka dai muka tsinci kai a Kano State Polytechnic. Gashi kuma
Ma'ana dai ruwan ne ya ƙare wa ɗan kada, kaga dai ba sarki sai Allah.
To kusan za mu iya cewa option B ne.
Ba ita ce zaɓin farko ba.
Farko ba, na'am.
Comrade Abbas, kai ne shugaban ɗalibai, ko za mu so mu ji ya aka yi ka zama shugaban ɗalibai na wannan jami'a?
Na'am. To alhamdulillah, yanda aka yi na zama shugaban ɗalibai na wannan jami'a, tarihi ne za a ce wanda ba wani mai tsayi ba. Saboda na zo makarantar Baba Ahmed 2023, shekara ta 2023. So a lokacin ina da sha'awar in ga ana dama irin ana hulɗa da ni a abubuwan jama'a haka. Saboda dama tun ina da ƙudurin yin siyasa a zuciyata. So kuma sai na ga da na zo Baba Ahmed irin ana yin abun, ana yin siyasar ta makarantar, amma kuma ba wai irin siyasa kamar yadda wanda mu muke yi ba. Da mu zaɓaɓɓu ne, wanda muka tarar ana yi kuma ba zaɓaɓɓu ba ne.
Naɗaɗɗu ne kenan.
Naɗaɗɗu ne. To ana nan, ana nan, ana tafiya, sai suka zo da gaɓar da za su fita za su yi graduation, su wa'annan shugabannin makarantar ɗaliban. Sai aka fara maganar ya za a yi a fara a yi zaɓe a naɗa wasu sababbin shugabannin ɗalibai. To kawai sai na ga to tunda ina da sha'awar yin siyasa, to ya kamata a ce wannan shine matakin farko da mutum zai fara, ya fara tattakawa, ya fara tattakawa har zuwa illa masha Allah. To sai aka ce mu daga kanmu za mu fara ne daga iya matakin deputy secretary general. To sai na yi contesting wannan, na rubuta sunana a wannan. Kafin a zo a yi screening sai aka canza tsarin. Dama akwai irin misali a ce 23A, 23B, 23C. To daga kan 23B aka ce za mu fara contesting da kan deputy secretary general. To sai ya contesting wannan, da aka zo screening ana tantancewa ka cancanta ko baka cancanta ba, sai aka ce to me zai hana kai contesting president ɗin, an canza tsarin.
Sai kai.
Sai na ce amma zan iya ko? Irin a lokacin ina ganin kamar ba zan iya ba. Amma zan iya kuwa. Sai aka ce zan iya mana, me zai hana? Sai na ce to shikenan. Aka rubuta sunana, aka yi komai da komai, aka zo har aka yi zaɓe, Allah ya ba mu nasara.
Ma'ana dai zaɓar ka aka yi, ba wai naɗaɗɗe ba ne ba kai.
Ɗalibai ne, ra'ayin
ɗalibai ne. Bari mu ji to Comrade Mustapha, shi zaɓaɓɓe ne ko naɗaɗɗe ne, ko nuna ma aka yi a kanka? Comrade, A makarantar Polytechnic, ya aka yi ka zama shugaban ɗalibai?
Na'am. Na'am. To zama shugaban ɗalibai a Kano State Polytechnic zan iya cewa ni wani tarihi ne mai tsawo a gare ni.
Sai ka gajarta mana shi saboda mun kusa cinye lokacin namu.
Yawwa. Kasancewa ni tun da na fara Polytechnic ina cikin harkar siyasa ta Polytechnic, wadda kwan zan iya cewa grassroots unionist ne. Na yi riƙe mukamai mabambanta tun daga matsayi na department har zuwa na unit school, har yau Allah ya kawo mu lokacin da na zama ni ne shugaban wannan ɗalibai. Kafin in kasance wannan shugaban ɗaliban Polytechnic, na shiga zaɓe a ƙungiyar ɗaliban jihar Kano, wanda cikin nasara ta Ubangiji har yau da nake magana ni ne jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya. Daga bisani akwai wani tsari da muke amfani da shi a Polytechnic na nomination, amma daga grassroots. Irin nomination ɗinmu, yes, ba zaɓe ba ne wanda ɗalibai suke zuwa su dangwala.
To an zo gurin kenan.
Yawwa, nomination ne ke towa tun daga matsayi na department. Ana zuwa, ana zuwa, ana tantancewa har a zo lokacin da za a baje ku a fefe, a cikin ku a zaɓi wa zai zama shugaba. Wannan shine tsari da muke amfani.
Amma wane matakai, wane ma'aunai ake bi don zaɓen? Mai ubangida ake dubawa ko kuma wanda ya fi kansa ya fi ja?
To ana duba abubuwa da yawa gaskiya.
Kamar misali?
Ana duba yanayin iya shugabanci, yanayin mu'amala, yanayin karatu, tarbiyya da sauransu. Da shi kansa ma abin da ya kawo ka makaranta kenan, me CGPA ɗinka da sauransu. Na'am.
Masha Allah. Kuma da na dai dawo gare ka ɗin.
Na'am.
Kana makarantar Polytechnic.
Na'am.
Wasu lokutan ana tafiya yajin aiki.
Na'am.
Wasu lokutan ma kafin a shiga ita kanta makarantar yana zama abu mai matuƙar wahala da ƙalubale.
Na'am.
Baka taɓa ji a ranka dama a ce Ban shigo wannan makarantar ba, na je ni ma na nemi wadda ake biyan kuɗi mai zaman kanta na shiga.
To, alhamdulillahi, ni zan iya cewa tun daga shekarar 2020 har zuwa yau da nake magana, ni dai a Kano State Polytechnic ban san ranar da aka zo aka ce yau an tafi yajin aiki, wai mai suna yajin aiki da zai disrupting karatu ba.
Ko na sati guda?
Ko na ina ga a tarihin tun da na je Polytechnic, ba daga 2020 ba ma har zuwa yanzu, ina ganin bai fi so ɗaya aka taɓa zuwa yajin aiki ba.
Amma akwai sauran makarantu da ake irin wannan yajin aiki.
Yauwa, gaskiya ne. Akwai sauran makarantu wanda za mu iya cewa ƙalubale ne ba ƙarami ba, kasancewar yana disrupting calendar na makaranta, ya lalata tsari. Course ɗin da ya kamata mutum maybe ya karanta a shekara 4, 5, sai ya ga ya shekara 7 yana digiri, wanda yawanci ya faffaru a jami'o'i na gwamnati, wanda su suka fi samun, suka samu waɗannan matsalolin a wannan lokaci. A baya an samu yajijjikan aiki a polytechnics da sauran makarantu, wanda ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, wanda har mutane a lokacin suka fara tunanin ya za a yi su bar ƙasar ma. Sai ka je mutum ya ce ya tafi ya yi wani digiri ɗan Kwatano, ya je Kwatano ya yi digiri wata 6, wata 7. Duk wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da yajin aiki ya haifar a Najeriya, wanda a wannan lokaci zan yaba wa shugabanci da ake da shi a wannan ƙasa, kusan cewa shekara 2.
To, kafin ka yaba ɗin, bari na je ga Comrade Abbas, in muka dawo sai ka ɗora. Comrade Abbas, irin wannan makarantu masu zaman kansu, ana zargin su da cewa idan kawai ka biya kuɗin makaranta, to magana fa a baka carry over ko spill over babu shi. Kuɗinka ne, don haka dole a baka ka wuce.
A'a, ba haka bane gaskiya.
To ya Ya yake?
Gaskiya tsarin mu Baba Ahmed, wanda zan ce ita na sani, a gaskiya ba haka bane. Saboda duk kuɗin da ka biya, duk wanda ka ga shi a Baba Ahmed, to kuɗi ya biya ya zo. To bayan da za a yi wai dan kana da carry over, wai a dan ka biya kuɗi ka shigo, ba za a ce ba za a baka carry over ba.
Amma kai kana da carry over?
A, ina da ita sau ɗaya na taɓa samu, ina level 2.
Ma'ana idan mutum ya zo kammalawa, ya zo aji huɗu zai kammala jami'ar. Ana iya bashi irin wannan spill over a ce ya dawo ya gyara?
In dai kana da ita sai an baka, saboda akwai wanda na sani ya ga final semester ɗinsa ya gama ya tafi, har da shi da abokanansa da ɗan uwansa sun tafi, amma shi kuma ya dawo ya maimaita wani course guda ɗaya wanda shi kaɗai ne ya dawo da shi, ya zo ya gyara, kuma yanzu alhamdulillah ya tafi.
Ba a irin wannan abubuwan.
A'a, ba a yi gaskiya, saboda in dai kana da ita sai an baka.
Comrade Mustapha.
Na'am.
Akwai batu na cewa lecturori suna taɗe ɗalibai a irin wannan makarantu naku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma haka ɗalibi zai haƙura.
Na'am.
Ya wannan zargin yake?
To, alhamdulillahi, wannan kai da kanka ka ce zargi. A wasu lokuta, ba zan ce kwata-kwata ba a samu ba, akan iya samun irin waɗannan matsalolin. Amma ni tun da nake harka ta shugabancin ɗalibai har yau da nake ma magana, ni dai ba wani ƙorafi da ya taɓa zuwa gaban teburina akan cewa ga malami a polytechnic ya talike wani ɗalibi. Amma tana iya faruwa a wasu wajajen, kuma zargi ne wanda in ka ji zargi ya yi yawa, to akwai alamar gaskiya a kansa.
Ma'ana dai tana faruwa ɗin kenan.
Takan iya faruwa. Takan iya faruwa.
Ba abin mamaki bane ba.
Ba abin mamaki ba ne ba.
Amma ya ɓangaren wahalar karatu, ana danganta wannan makarantar taku akwai wahalar karatu wanda in mutum ya shiga ma zai je ina ma ina ma bai shiga ba.
Akwai wa masu wa Kano State Polytechnic a take da gidan soja. Wato kwan in ka zo yanda ka san ka shiga gidan soja haka take. Magana ake yi ta babu alfarma, babu ɗaga ƙafa. Akwai wani legacy da na sani a Kano State Polytechnic tana da shi, wanda duk duniya ma tana shaida ta akan zero tolerance da exam malpractice.
Ba sa ba da damar satar amsa.
Ina ko waye kai ko ɗan waye kai akan satar ansa sai ka tafi. So kaga shi ɗalibi a kullum zaka ji yana ƙorafin cewa a'a, karatu da wahala, a'a, so ake lallai sai ka yi karatun ne. Ba wai zancen a'a ɗaga ma ƙafa ko a yi ma alfarma ko a baka CE, a'a, ka zauna ka ci jarabawa, abin da ka ci kuma a baka. Shi ne policy da ake amfani da shi. Satar ansa Ba ma tolerating ɗinta.
Babu.
Babu.
Comrade Abbas, ya batun ɗa'a, ma'ana discipline na irin jami'o'in da kuke ciki? Wasu lokutan za ka ga malami ya zo da ɗan babur ɗinsa, ga kuma ɗalibi da mota ya zo. Ana samun irin wannan abubuwan, ka ga babu ma'ana kamar discipline Girmamawa tsakanin ɗalibi da malami.
Girmamawa. Eh, to, A gaskiya Baba Ahmed, ba a samun irin wannan, saboda mu taken mu ma za ka ji character and learning.
Kuma ana samun irin wannan? Tarbiyya da da ilimi da Koyon ilimi.
Da koyon ilimi. Eh, saboda bayan da za a yi kana da ilimi kuma baka da tarbiyya, ka ga abu ya tafi daidai. Saboda sai kana da tarbiyya mai kyau, sannan in ka samu ilimi sai ka haɗa su, sai ga abun ka yana tafiya daidai yadda ya kamata. So a gaskiya Baba Ahmed, ba a samun irin wannan wai ka ga ɗalibi yana raina malami. Kuma za ga ana hulɗa tsakanin malamai da ɗaliban, za ga kamar abokanai.
Amma an ce wai don kuɗin da kuka biya kuka shiga.
Ba haka bane, kawai yanayin yanda tsarin makaranta yake ne, ga malaman da aka samu aka ɗauko aka wanda za su koyar da yaran yanda za su gane. Saboda ka san idan aka ce koyarwa, koyarwa tana buƙatar a ce wanda zai koyar yana da fara'a. Idan wanda zai koyar da kai ya zo yana bubbo ne ma yana ɓata ma rai, za ka ji kana tsoronsa. To bayan da za wanda kake tsoro kuma ka gane ma me yake cewa. So ba wai saboda ana ba da kuɗi ba ne.
Comrade Abbas, kafin mu je hutu mu dawo, yanzu a ce za a mayar da kai kwalejin da ko kuma jami'a ta gwamnati, a ɗauke ka a mayar da kai can ka ci gaba da karatunka ko kuma ka ƙarasa, za ka yadda ka koma?
To ai na zo gangara.
Eh, a gangarar ka gangare a can ka dira.
A gaskiya ban jin zan iya.
Saboda me?
Saboda gaskiya yanda na saba da Baba Ahmed. Yanda na saba da ita.
Can ba wahala Ma'ana kenan.
Eh, da wahala, ba yadda za a ce karatu babu wahala. Da wahala, amma yanda ka saba da abokanai da su malamai da suke koyar da kai, ba yanda za a ce gaskiya ka zo ƙarshe kuma a ɗauke ka a kai ka wani wajen da sai ka sake sabon ƙulla alaƙa da wasu abokanan kuma.
Ko dai shugabancin ka kake kaka rasa
A'a, ba wai shugabanci dole za ka tafi.
Yake kariya.
Kujerarka.
Shugabanci dole za ka tafi. So shugabanci wani abu ne wanda kwana nawa ne, dole ko kafin ka zo wani ne shi ma ya tafi, so dole kai ma za ka tafi. Ba wai saboda shugabanci ba ne gaskiya, saboda yanda da saba da Baba Ahmed, gaskiya ban jin zan iya yanzu wai na zo gangara kuma in tafi wata makarantar a ce zan je na ƙarasa a can. Gaskiya in dai ba wasu 'yan maƙudan kuɗi.
Comrade Mustapha, duk wahalar polytechnic da irin ƙalubalen da yake cikinta, yanzu a kawo wata dama da za ka koma jami'a mai zaman kanta, ka je ka ƙarasa karatunka, za ka karɓa?
Na'am. Na'am. A'a.
Ko ina dalili?
Dalili shine ai gap ɗin da yake tsakanin makaranta ta gwamnati wadda muke kira da public owned institution da kuma makaranta ta private, ai gap ɗin da yawa.
Na wane ɓangare kenan?
In terms of kaga mun yi maganar maybe za ka iya samun makaranta ta kuɗi tana da infrastructural development and the rest.
Akwai gine-gine.
Akwai gine-gine, maybe akwai technological advancement more than abin da kake. Amma idan ka je ka duba tarihi da su kansu irin ƙwararrun malamai da kake da su a makarantun gwamnati, yana wahala ka same su a makarantun da ba na gwamnati ba. Misali, yanzu za ka zo ka tarar da professors, maybe ni da nake kwaleji ka tarar da daktoci wanda sun kai matsayi na chief lecturers. Duk da waɗansu daga cikinsu su suke zuwa makarantun gaba da makarantun private suna koyarwa. So amma majority, mafi yawan malaman ai a makarantun gwamnati suke. Kuma gwamnati ce take iya biyan su, take iya riƙe su har su koyar da kai ilimi mai inganci fiye da can. Ni a nawa ra'ayin, makaranta ta gwamnati ingancin iliminta ya fi makaranta wadda ba ta gwamnati ba.
To In muka dawo zan ba kuma da dama don ya kamata ya kare kansa.
Wannan ra'ayina ne. Na'am. Eh.
Ya ce na karkata kanka.
Gaskiya.
Na'am.
Masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. Idan mun dawo, shirin na Tafiya da Gwani zai ɗora. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Comrade Abbas, ka ji batun da Comrade Mustapha ya yi na cewa akwai bambanci na ƙwararrun malamai da yanayin ma yanda ake yin karatun da gaske da jami'o'i na gwamnati, ko na ce manyan makarantu na gwamnati, Da kuma manyan makarantu masu zaman kansu, me za ka ce?
Na'am. To, kamar yadda ya magana akan gine-gine da ake samu da abubuwan technology a makarantun gwamnati babu shi a makarantar masu zaman.
Ba za mu ce babu ba gaskiya.
Ina jin ka.
So idan ka duba irin gine-ginen da yake magana, za ka kamar to idan ka je makarantun da ba na masu zaman, makarantun gwamnati, za ka ga to ana amfani da su yadda ya kamata. Sannan su malaman da suke koyar da su ɗin suna ba su isasshen lokaci wanda har ɗalibi zai fahimci me suke nufi, me suke koyar da shi.
Ka yadda akwai ƙwararrun malaman?
Akwai ƙwararru, amma ya yi magana akan cewa a za ga malaman da suke zuwa suke koyarwa a makarantun masu zaman kansu suna zuwa ne daga makarantun gwamnati.
Kamar ba tsari ne?
So, dama ai rayuwa haka take, wani sai da wani, taimakekeniya ne. Kuma bayan da za a ce wannan ya zauna shi kaɗai ba taimakon wani.
Yanzu dai kamar baka yarda da wannan batu da Comrade Mustapha ya ba.
Ya yi magana abubuwan da Abubuwan da yake magana akan makarantun gwamnatin babu su a makarantun, akwai su. Duk wani abu da yake ai abu ne na koyarwa. To in dai haka aka ce wannan makaranta ce, to dole duk abin da yake a makarantar can yana wannan makarantar.
Wai yana magana ne kamar yadda a lakcarori suke tsanani wajen ganin ɗalibai sun yi karatu da gaske, ba ɗaga ƙafa ba wane ne.
To Eh, tsananin ai ya bambanta.
Wanne ina yake magana a kai? A tabbatar ka yi abin da ya kamata.
Eh, akwai mana.
Kuma akwai irin
Akwai saboda yanzu malami zai zo ya koya ma abu, ya zo ya baka test, ya ga baka ci ba. Zai sa ka ka sake ne ko ya zaunar da kai ya ƙara faɗa ma. Amma makarantun gwamnati ana irin wannan.
Amma kamar wannan
Malami zai ga har sai ya zauna ma ya gaya ma abin da za ka yi. Zai ga irin ɓata ma lokaci ne, baka da hankali ka zauna ka yi karatu, amma sai ya zauna. Amma makarantun
Yanzu ku comrade, idan mutum ya faɗi jarabawa za a sake dawo da shi, a sake zaunar da shi ya sake rubutawa?
A'a ba. Eh, za su sake, shine ake kira carry over.
A'a, ba irin wannan nake misali test da kai magana test.
Eh. Eh.
Idan ɗalibi ya faɗi, lecturer yana da dama ya sake kiransa, ya sake koya mai, sai kuma ya sake rubutawa.
Eh, irin Make up test kenan.
Ana irin wannan abubuwan.
Ana yi, eh, ana yi.
To ai shine dama garaɓasar da comrade yake magana kuna samu.
Ba eh, amma ai ingancin kenan, ingancin ilimin da ake so aka samu kenan.
Ma'ana a tabbatar ka
Saboda a tabbatar ka gane abin da ake so ka gane. Shine ai ka biya, eh, ka biya, to shikenan ya kamata a ce ka ga kuɗin da ka biya, amfanin kuɗin da ka biya.
Zancen kuɗin da ya dawo kenan. Comrade Mustapha, bari mu ɗan matsa gaba kaɗan daga wannan batu da ya shafi wannan jami'o'i.
Na'am.
Kai matashi ne kuma ɗan gwagwarmaya. Ya kake kallon yadda matasa ke rayuwa musamman na wannan jihar Kano a ɓangaren ilimi da neman kuɗi da siyasa da sauransu? Wasu na ganin an sauka daga layi saboda irin abubuwa da suke faruwa na faɗace-faɗacen daba da yadda 'yan siyasa ke amfani da matasa. Ya kake gani?
To, ka san wani lokacin akan ce idan dambu yayi yawa baya jin mai.
Baya jin mai. Wasu kuma suka ce wai a kai shi gidan mai ɗin.
Eh to haka ne. A zahirin gaskiya matsalar daba da sare-sare da sace-sace a Kano tana da alaƙa da rashin ilimi. Kuma shi ilimi ba a jami'ar gaba da sakandare ake samunsa ba. Ilimi ana samunsa ne tun daga foundation, tun daga lokacin da mutum ya yi firamare har zuwa lokacin da ya yi sakandare. Misali yanzu idan na ce ka ɗauki statistics na yawanci alƙaluma da Hausa zalla ba kwa ingausa.
Alƙaluma. Ka san mu nan Hausa muke zalla fa. Wannan haka yake.
So idan za ka ɗauki alƙalama na yawanci matasa da suke cikin harkar shaye-shaye da daba da sace-sace. Idan ka duba za ka ga shekarunsu suna farawa ne daga shekara 13, 14 zuwa 17, 18. Ka ga wannan shekaru suna nuna cewa shekaru ne na waƴanda suke makarantar ƙasa ma da ta gaba da sakandare. To ka ga tun a nan matsalar take. So ka ga a nan ya kamata a ce an samu an nemo bakin zaren an magance wannan matsalar.
Amma kana ganin kamar matsalar ta waye?
Gaskiya ba za ka ce babu sakaci ba. Na farko za ka iya cewa akwai sakaci na iyaye, akwai sakaci na mahukunta, akwai sakaci ita kanta ta gwamnati wajen samuwar irin waƴannan matasa da suke zama out of hand.
Akan ce ice tun yana ɗan ƙarami ake tanƙwara shi.
Ake tanƙwashe shi.
Yaro da yake nuna alamun cewa zai lalace, ya zama ya fita daga hannu, tun yana ƙarami ake fuskantar cewa ga yanda. To ya kamata a ce iyaye tun a wannan gaɓar suna iya magance wa'annan matsalolin.
Amma ku comrade, a matsayinku na shugabannin ɗalibai, musamman a makarantar Kano Polytechnic, wane irin ƙoƙari kuke don ganin kun ba da taku gudunmuwar wajen daƙile irin waɗannan matsaloli?
Na'am. To na farko muna ƙoƙari mu gani su kansu idan ka ga yaro ko matashi yana shaye-shaye ko yana harkar daba ko yana wani abu, ai in dai ma yana zuwa makaranta ai alhamdulillah. Duk wanda zai zo makaranta za ka ba shi ilimi, za ka maybe orienting ɗinsa, ka ba shi orientation. A wannan gaɓar zan yi amfani, ko sati 2 ba a yi ba akwai program da mu muka yi a matsayinmu na shugabannin ɗalibai wanda muka yi wa da take da Campus Without Drugs, wanda muka zauna muka samar da lecture ga ɗalibai, musamman ɗalibai waɗanda mun san su suna cikin harkar shaye-shaye. Muka tara su, aka wayan musu da kai, aka yi musu nasihohi, aka ba su lecture, aka nuna musu irin halin da wannan shaye-shaye yake jefa mutane a ciki.
Muna godiya Comrade. Bara na je ga Comrade Abbas. Comrade Abbas, ya kake kallon yanayin da matasa suke ciki a yanzu, musamman in ka kalli irin matsalolin da ake fuskanta a arewacin Najeriya?
Game da matsaloli kamar?
Na matasa, shaye-shaye, daba da sauransu.
Gaskiya dama stage ɗin matasa wani stage ne, wani mataki ne mai matuƙar hatsari, wanda idan mutum bai samu kyakkyawan, me za a ce, kyakkyawan
Ba a ɗora shi a hanya ba kenan.
ba a ɗora shi a kyakkyawar hanya ba, kuma bai samu irin kyakkyawan kulawa, yauwa, kyakkyawar kulawa. Gaskiya dole zai ɗan samu matsala, ya ga ya biye wancan abokanan, ya biye wancan abokanan, shi ne nan, shi ne can.
Amma ku a jami'ar ku kuna da irin wannan, wane ƙoƙari kuke yi don magance haka?
Ne a gaskiya ana samun irin wannan, amma ba a cikin makaranta ba. Dole duk inda aka ce wannan waje ne na mutane wanda mutane za su haɗu, dole za a samu ga wancan ya zo, wancan ya zo, dole za a samu wanda yake da irin wannan ɗabi'un. To amma dai a cikin makaranta gaskiya ba wanda zai zo ya ce ya yi shaye-shaye a cikin makaranta ko wani ɗabi'a ta banza.
Muna godiya ƙwarai da gaske Comrade Abbas da ka sami damar shigowa.
Na gode sosai. Na gode.
Comrade Mustapha, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka samu ta shigowa.
Na'am. To, masha Allah, muna godiya.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tafiya da Gwani. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani makon.